Suka kushe shi akan cewa ai taro ne, don me za a ce za a yi zama da ɗan ɗariƙu da wane ne da mene ne da sauransu. Wannan ai akwai cin amanar sunna a ciki. To Rabidatul Alamin Islami ba ma ɗan ɗariƙan Tijjaniya ba, waɗanda su wannan suna nan cikin babban zaurin Ahlus Sunna a wurin malamai ba. Ai kusan yan ɗariƙan Tijjaniya da yan ɗariƙan Kadiriya da su Shazaliya, idan muna magana ta ilimi, su waɗannan muna ajiye su a babban zaure na Ahlus Sunna. In muka ce babban zaure na Ahlus Sunna, muna duba waɗanne ne ba sa kafirta sahabbai, waɗanne ne suka yadda da cewa Abubakar Siddiq khalifa ne, Umar ibn al-Khattab khalifa ne na shari'a, Usman Ibn Affan khalifa ne na shari'a.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin Musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A kamar yadda muka yi alkawari, insha Allahu ta'ala, da taimakon Allah da jagoranci na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu yi ƙoƙarin yin tsokaci a wannan sauti da muka kunna na Dr. Jalo Jalingo, shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Izala reshen Kaduna. Dr. Jalo Jalingo ya yi wata magana wacce ta ɗan haifar da ruɗani, mutane da yawa suka yi ta kiraye-kirayen waya suna cewa wai ashe dama 'yan Tijjaniya Ahlus Sunna ne. An jima ana kira na gaskiya. Mutane da dama suna ta tambaya, sun ce Dr. Jalo Jalingo, saboda gaskiya Dr. Jalo Jalingo ya shahara da rubuce-rubuce, an san cewa malami ne wanda aka san shi da maganganu na ilimi, kuma aka san shi da tsayawa akan dalili. Yakan yi iya ƙoƙarinsa, yana da kurakurai daban-daban, amma ya fi shahara da wato tsayuwa kan abubuwa na ilimi da kuma yaɗa su a cikin al'umma, kuma ya shahara da rubuce-rubuce wanda suka ƙunshi hujjoji da dalilai. To sai mutane suke ta mamaki, suka ce wai ya aka yi ashe 'yan Tijjaniya Ahlus Sunna ne? Dama duk abin nan da ake ta yi ana cewa suna kan shirka da kafirci, Jalo Jalingo ya bayyana cewa ashe ma Ahlus Sunna ne. To an samu wata rafkanuwa, an samu rafkanuwa ne gaskiya, an samu kuskure ta ɓangaren Malam Jalo Jalingo. Dr. Jalo Jalingo ya yi wani kuskure, ko da kwa kuskuren ba 100% ba ne, to amma lallai akwai wani nau'i na kuskure a cikin bayanan Dr. Jalo Jalingo, wanda wannan kuskuren ma shine ya haifar da wannan ruɗanin, shine ya haifar ma mutane suka taso suna ta tambaya, wai ashe dama 'yan Tijjaniya Ahlus Sunna ne? Ashe duk abin da ake ma ashe 'yan Tijjaniya Ahlus Sunna din ne? Kuna ta cewa suna yaɗa shirka da kafirci, kun jima kuna tsinuwa ga ɗariƙar Tijjaniya, kuna bayyana miyagun aƙidunsu na shirka da kafirci. Yau kuma daga ƙarshe gashi Dr. Jalo Jalingo ya tabbatar ma Ahlus Sunna ne, ya ce suna cikin wani babban zaure, babban zaure ne ko soro, ya ce suna nan zaune tare da 'yan ɗariƙa kuma dukkaninsu Ahlus Sunna ne. To 'yan uwa, za mu yi adalci insha Allahu ta'ala, wa nada'ul mawazin al-qista. Za mu yi ƙoƙarin yin adalci, mu fitar da fuskoki na ilimi a cikin wannan magana ta Dr. Jalo Jalingo, mu kuma nuna inda kuskuren ya shigo, kuskuren da ya haifar da ruɗani, ya sa mutane suke ta tambaya kuma suke ƙishirwar a yi musu bayani kan ita wannan magana ta Dr. Jalo Jalingo. To gaskiya a ‘yan uwa, a wannan magana ta Dr. Jalo Jalingo, kama yadda na kunna ta, barin sake kunna ta kuji. Asali Dr. Jalo Jalingo yana magana kan wannan taron nan na Abuja wanda ƙungiyar Izala reshen Kaduna da ɗariƙa ɓangaren 'ya'yan Ɗahiru Bauchi da ɗariƙar Ƙadiriya ƙarƙashin jagorancin Ƙaribu daga jihar Kano. Kun san kwanakin baya kafin watan azumin Ramadan sun shirya cewa za a yi wani taro na mahaddatan Alƙur'ani, kuma mahaddatan Alƙur'anin su zo daga ko'ina. Jagororin Ƙadiriya su gayyato mahaddatan Alƙur'ani 'yan Ƙadiriya, 'yan Tijjaniya su gayyato, ɗan gidan Ɗahiru Bauchi ya gayyato mahaddatan Ƙur'ani 'yan Tijjaniya idan da akwai. Abin nan, 'yan Izala su gayyato mahaddatan Alƙur'ani cikin ƙungiyar Izala. Duka a zo a haɗu a garin Abuja, akwai wani taro da za a yi na mahaddata Alƙur'ani. To shi asali Jalo Jalingo yana kare wannan taron ne, a nan ne yayi wannan magana. A nan ne yayi wannan magana a siyaƙin kawo dalilan da za su nuna cewa ya halatta a zauna inuwa ɗaya da ɗan Tijjaniya, da ɗan Ƙadiriya, da ɗan Izala. Za a iya zama inuwa ɗaya a yi convention, kama yadda abin nan Kabiru Gombe ya faɗa cewa convention ne. Bala Lau ma ya zo ya yi bayani cewa za a haɗu ne, wannan a ce ya karanta da Warshu, wannan ya karanta da yanda abin nan Gardawa suke karantawa a rammomi, wannan ya karanta da muryar Larabawa. Za a iya haɗuwa da 'yan Tijjaniya da 'yan Ƙadiriya da wato 'yan Izala. Asali Dr. Jalo yana kare wannan taro da za a yi a Abuja. To a nan ne yake faɗin dalilai. To jama'a, bari ku ji. In muka gano akan me Dr. Jalo yake magana, to a nan ne za mu gane menene percentage na yin daidai ɗin ita wannan magana ta Dr. Jalo, menene kuma kuskurenta. Mu yi haƙuri mu sake saurare.
Kushe shi akan cewa ai taro ne, don me za akwai wanda suka kushe shi akan cewa ai taro ne, don me za a ce za a yi zama da ɗan ɗariƙu da wani.
Yawwa, kun ji? Jalo Jalingo ya ce akwai waɗanda suka kushe shi, suka ce ai taro ne wanda za a yi zama da 'yan ɗariƙu, don me za a yi zama da 'yan ɗariƙu? Yawwa, to kun ga magana ta fito? Jalo Jalingo yana magana kan wancan Quranic Convention wanda aka shirya yi kafin azumin da ya wuce. To mu je, bari mu ji dalilan da za su sa a zauna inuwa ɗaya da 'yan Tijjaniya da 'yan Ƙadiriya da 'yan Izala.
Ne da ne da sauransu. Wannan ai akwai cin amanar sunna a ciki. To Rabidatul Alamil Islami ba ma ɗan ɗariƙan Tijjaniya ba, waɗanda su wannan suna nan cikin babban zauren Ahlus.
To ga dalili na farko na Dr. Jalo Jalingo. Ya ce akwai wani kwamiti da ake kira Rabitatul Alamil Islami. Wannan kwamiti yana nan ƙarƙashin gwamnatin Saudi Arabia. Sunan kwamitin Rabitatul Alamil Islami. Kwamiti ne wanda ya ƙunshi dukkanin malamai daga kowace irin ƙungiya da take jingina kanta zuwa ga musulunci, kama daga kan 'yan Shi'a, 'yan Tijjaniya, 'yan ɗariƙa, Asha'ira, Mu'tazila, abin nan Ibadiyya na Oman, duk dai wani wanda ya jingina kansa zuwa ga musulunci, duk yanda ya kai ga riɓewa, to akwai shi a cikin wannan kwamiti da kuma Ahlus Sunna. To abinda Malam Dakta Jalo Jalingo bai gane ba, ko kuma in ce abin da bai faɗa ba, in ya gane kenan, in ya san abin, shine Rabitatul Alamil Islami wani kwamiti ne da gwamnatin Saudiya ta ƙirƙire shi tun zamanin su Sheikh Abdulaziz Ibn Baz a matsayin wani kwamiti da zai yi hidima ga siyasa ta gwamnatin Saudiya. In nace siyasa fa, ba ina nufin PDP da APC ba, haka nake nufi ba. Wato gwamnatin Saudiya wata gwamnati ce wacce take da ruwa da tsaki a lamuran al'ummar musulmi na duniya gaba ɗaya. Duk inda musulmi yake, dole ne ya zama yana da alaƙa tsakaninsa da ƙasar Saudiya, ko da ku ta kawo mahajjata ne daga ƙasarsa. Da haka kowace ƙasa dole ta ƙulla alaƙa, dolen dolen gwamnatin Saudiya ta yi alaƙa da kowace irin ƙasa, komai bid'arsu, in dai sun jingina kansu zuwa ga musulunci, ba za a hana su zuwa aikin hajji ba ai. ‘Yan Oman, ‘yan Ibadiyya, Al-Khawarijul Ibadiyya, ‘yan Oman, ai ba za su shirya za su zo aikin hajji ƙasar Saudiya ta hana su ba, ba za ta hana su ba. Saboda me? Saboda sun riga sun jingina kansu zuwa ga musulunci, suna cewa ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, ko ‘yan bid'a ne, ba za a hana su zuwa aikin hajji ba. To da haka in za a yi aikin hajji da su, dole za a aika ambasada daga Saudiya ya je ya zauna a ƙasar. Dole za a yi hulɗa da su, a yi mu'amala da su. To kaga shugabannin Saudiya sun gane cewa wajibi ne a kansu ya zama suna da alaƙa da dukkanin musulmin duniya, saboda jagoranci da Allah ya ba su da amana da Allah ya ɗauka ya danƙa musu ta ɗakin Allah a hannunsu. Allah ya ɗauki ɗakinsa ya danƙa a ƙasarsu, amana ce Allah ya ba su. To sun san wannan zai ja musu alaƙa da kowanne irin nau'i na musulmi, sai suka ƙirƙiri Rabitatul Alamil Islami. Sai suka sa malamansu Ahlus Sunna, su Abdulaziz ibn Baz, su ne shugabannin kwamitin. Ina fata muna fahimta, aka buɗe wannan kwamiti da 'yan Shi'a ne, 'yan Iran, da 'yan Iraki, da 'yan Oman, kowace ƙasa ta duniya tana da wakili, har da mu Najeriya. Za ku ga har da waɗannan ruɓaɓɓun nan 'yan Tijjaniya, su Makari, su wane ne, duk da su suna cikin Rabitatul Alamil Islami, su wancan Ibrahim Sharu Saleh, Asha'ira, Mu'tazila, masu faɗa da sunayen Allah, masu inkarin siffofin Allah, duka akwai su a cikin wannan kwamitin. Saboda ba wai nan an zo a ce dole sai sun tuba ba, magana ce ta ya za a yi a dinga fahimtar juna da su, ana yin wato mu'amalar da ta zama dole, kama zuwansu aikin hajji, a gaya wa 'yan Shi'a dokokin da za su kiyaye, kada su shigo ƙasar nan su nuna wata alama ta aƙidarsu ko addininsu, ko su ce za su yi da'awa, ko dole a gaya musu sharuɗa, za su yi aikin hajji, za su yi umara, amma ga sharuɗa. To wannan shine hikimar samar da wannan kwamitin. To sai wai Dr. Jalo Jalingo, Dr. Jalo Jalingo yake nuna cewa wannan kwamitin wai dalili ne su ma a Najeriya da Izala da Tijjaniya da Ƙadiriya a gaurayu a yi Quranic Convention. Tunda dai wato gwamnatin Saudiya ta tattara malaman duniya daga kowace irin ƙungiya, daga kowace irin firka, ta yi Rabitatul Alamil Islami, to su ma wannan dalili ne a Najeriya su yi Quranic Convention. To garin ya kafa hujja da wannan shine ya faɗi ita wannan maganar cewa ai 'yan Tijjaniyan ma za su shiga cikin wani babban zaure na Ahlus Sunna, su ma Ahlus Sunna ne bil ma'anal a'am. Wannan magana da Dr. Jalo Jalingo ya faɗa wani istilahi ne na malamai wanda malamai suna faɗinsa a gurbinsa inda ya dace da shi. Ko da wannan magana tana da asali a wajen malaman aƙida da malamai Ahlus Sunna, cewa Ahlus Sunna yana da ma'anoni guda biyu a wajen malamai. A lokacin da malamai suke raddi ga malahida, lokacin da suke raddi ga Shi'a Ar-Rafida da al-Ismailiyya al-Batiniyya, suke raddi ga manya-manyan zindiƙai masu cewa ma annabawa 'yan abin nan 'yan wasan kwaikwayo ne, masu cewa annabawa ma da Allah ya aiko su, suka ce ba wani, ba Allah ne ya aiko su ba, kawai mutane ne masu hikima suka ga ba za a zauna lafiya ba sai an yi wa mutane ƙarya, an ce akwai Allah, an ce akwai wuta, akwai aljanna, akwai hisabi, akwai mizani. In ana raddi ga irin waɗannan manya-manyan zindiƙai, to na ƙasa-ƙasan sai a kira su ma Ahlus Sunna a lokacin. Kun gane jama'a? Wato ana nufin kamar yadda za mu ji a maganar Ibnu Taymiyya, idan Ibnu Taymiyya yana raddi ga waɗancan zanadiqa al-Ismailiyya al-Batiniyya min ash-shi'ati ar-Rafida az-zanadiqa, in yana musu raddi kan kafircin su da irin abubuwan da suka faɗa na ƙaryata Allah da manzanni.
In yana musu raddi, to sai ya ce wa amma ammatu ahli sunna, sai ya ce wa hum jami'u tawa'ifi siwa ar-rafida. Sai ce su ne dukkanin musulmi, duk yanda ka kai da bid'a, in dai baka kai ga kiran annabawa 'yan wasan kwaikwayo ba, cewa annabawa 'yan dirama ne, ƙarya suke ma, ba Allah ne ya aiko su ba, in kafircinka bai kai irin wannan nau'in ba, to a wannan lokacin aka jefo sunan Ahlus sunna, kai ma zaka iya dan fadawa. Ba fa wai a siyakin a zauna da kai, a yi inuwa ɗaya da kai, a gauraya da kai ba, a'a. Dr. Jalo Jalingo, wannan maganar a siyakin raddi ga waɗancan al'aba'adu ɗin, waɗancan zindiƙan, waɗancan arnan da ake magana kansu. To a lokacin ai ana cewa ba'du sharri ahwanu min ba'd, wani ɓangare na sharri ai ɗan dama da ɗan dama dama sama da wani. To a irin wannan lokacin ne su Ibnu Taymiyya da makamantansa suke amfani da wannan mustalah na cewa akwai Ahlus sunna, ana nufin duk wanda ba ɗan Shi'a ba. Amma wannan Ahlus sunna ba ta mai da kai kuma Ahlus sunna. Kun gane? Akwai wani suna na Ahlus sunna wanda ba zai shigar da kai kuma cikin Ahlus sunna ba. Wato shine Ahlus sunnan da in aka faɗi shi a siyaƙin raddi ga Ismailiyyal Batiniya, ana nufin duk wanda bai kafircinsa bai kai waɗancan ba. Amma baka shiga ba cikin Ahlus sunna bi ma'ana ashabil asar, bi ma'ana ashabil asar was sunna ba. Kun fahimta jama'a? To wannan mustalah din a ina malamai suke amfani da shi, Jalo Jalingo? Malamai suna amfani da shi lokacin da za su ce a gauraya Ahlus sunna da yan bid'a, a saba wa Allah, a saba wa sunnar Manzon Allah, a saba wa faɗin Allah subhanahu wataala, wa qad nazzala alaikum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghairi innakum idhan misluhum. Allah ya ce kada a zauna inuwa ɗaya da su, in kuka cakudu da ‘yan bid'a kun zama su, sun zama ku. Sai an yi inkari akan bid'ar su. Shi yasa ma malamai suka ce, kai yanzu misali ni ɗin nan, ‘yan Tijjaniyan Najeriya da za su gayyace ni su ce in zo in musu lakca a masallacin su, masallacin Ɗahiru Bauchi misali, a Kaduna ko kuma a Bauchi, a ce su aiko min gayyata, su ce muna gayyatar ka Baffa Hotoro, ka zo kai mana lakca a masallacinmu na 'yan Tijjaniya. Ka amma na san ba za su iya ba. Amma mu kaddara a ce da za su yi haka, jama'a kuna ga zan amsa ko ba zan amsa ba? Zan amsa mana, zan amsa. Amma kuna ganin zan fito daga masallacin nan ban yi bayanin cewa addinin Musulunci daban, ɗariƙar Tijjaniya daban ba? Jama'a, kuna tunanin zan zauna masallacin nan fito ban gaya musu ba? Wallahi tallahi zan musu cikakken bayani da manya-manyan baƙaƙe, da manya-manyan baƙaƙe zan musu bayani. Ba kawai zagin su zan yi ko ta bakar magana ba, a'a, abin da Shehu Tijjani ya zo da shi ƙololuwar shirka ne, tsantsar kafirci ne da fita daga addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ɗariƙan nan taku ta Tijjaniya, jama'a, wallahi ba ta da alaƙa da addinin Musulunci. Sai in kira su, in rarrashe su, su dawo zuwa ga sunna da addinin Musulunci. Ina fata muna fahimta. In nai haka na saba wa aya wa qad nazzala alaikum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi? Ban saba mata ba, ban saba wannan ayar ba ko kaɗan. Saboda ayar tana magana ka zauna da ɗan bid'a ba tare da kai masa inkari ba, ka zauna da ɗan bid'a ba tare da ka nuna masa cewa abin da yake kai ba daidai ba ne. Wannan ne ayar take magana. Amma matuƙar za ka yi masa inkari, ka kira shi zuwa ga daidai, to zaman da kai da shi ba sunansa mujalasatul mubtadi'i ba, sunansa adda'awatu ila Allah, sunan wannan kira zuwa ga Allah. Wa idh nada rabbuka Musa an i'til qauma adh-dhalimin qauma fir'aun ala yattaqun. Kira ne zuwa ga Allah. Wannan ba shine wanda aka ce kuma wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairi wa imma yunsiyannaka shaytanu fala taq'ud ba'da dhikra ma'al qaumi adh-dhalimin. Nan an ce fala taq'ud ma'al qaumi adh-dhalimin, can kuma an ce wa Annabi Musa ani'til qauma adh-dhalimin. Kaga wannan ba shine wancan ba, duka zalimina ne, amma nan ad-da'watu ila Allah sunan wannan. Ani'til qauma adh-dhalimin da'watan ila Allah azza wajal, ka kira su zuwa ga Allah.
Nan kuma fala taq'udu ma'al qaumi zalimin shine mutlaqul mujalasa min ghairi inkar, a zauna da su ba tare da an musu inkarin bid'ar da suke kai ba. To Jalo Jalingo, kai fa wannan kake so kai, fala taq'udu ma'ahum ɗin nan shi kake so kai, kuma ka je ka ɗauko abin da yake Rabitatul Alamil Islami, wani kwamiti na wato siyasa ta gwamnatin Saudiya. Ka fahimce ni? Sannan ka zo ka gauraya da wata magana wacce malamai suke faɗinta a siyaƙinta wanda ya dace da ita, shine lokacin da suke raddi ga al-ismailiyyal batiniyya min ar-rafidati zanadiqa, lokacin da suke raddi ga waɗancan zindiƙai, a nan ne suke da wannan mustalah na kiran wato duk wanda ba zindiki ba a wannan al'umma ana kiransu Ahlus sunna. Fa yadkhulu fihi hatta nufatu sifa, har masu inkarin wasu daga cikin sufofin Allah su ma za su iya shiga. Fa yadkhulu fihi al-asha'ira, shine zaka ga asha'ira sun shiga, kaga abin nan sun shiga. Saboda a wannan lokacin abin da ake nufi da Ahlus sunna shine man laysa zindiqan wa laysa mulhidan, ana nufin duk wanda kafircin su bai kai waɗancan ba, sai a kira su Ahlus sunna. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah cikin Minhajus Sunna Nabawiyya a juz'i na 2 a shafi na 132, Ibn Taymiyyah kaga yana raddi ne gawa Dr. Jalo Jalingo. Nake tambaya Dr. Jalo Jalingo, Allah ta'ala ya gafarta maka, wa as'alullah an yahdiyak, hadaka Allah ya diktor, as'alullah an yahdiyak. Duba ka gani Dr. Jalo Jalingo, maganar da ka faɗa ga ta nan tana da asali, tana da asali a wajen malamai almuhaqqiqin irin su Ibn Taymiyyah da makamantansa. Amma a wannan siyaki, Dr. Jalo Jalingo? A siyaƙin barrara mujalasatu ahlil biɗa, a siyaƙin da kake na ƙoƙarin wato barranta wato mujalasatu ahlil biɗa, kana ƙoƙarin ka halatta a yi wannan convention da 'yan biɗa ba tare da wata samina ce ta karantarwa ko da'awa ba. Yanzu kuna ganin za mu muku inkari idan aka ce ƙungiyar Izala ta shirya semina a Abuja, ta gayyaci Tijjaniya da Ƙadiriya su zo su halarci karatu na ƙungiyar Izala? Kabiru Gombe ya hau ya zauna kan kujera da littafi ya karanta Usulul Salasa, Dr. Jalo Jalingo ya karanta Kitabut Tauhid, Balalau ya karanta Bulugul Maram. Kuna ganin za mu muku inkari mu ce me yasa kuka gayyato 'yan Tijjaniya su zo su halarci karatunku? Wallahi ku gayyato su, ku gayyato su, wannan da'awa ce, yayi kyau. Amma convention fa Balalau ya faɗa, kuma ya ƙara bayani ya ce kawai wannan ya karanta da muryar Larabawa, wannan ya karanta da muryar Yarabawa. Kawai wasa za a zo a yi ma, abasan kawai za a yi. Atabnuna bi kulli ri'in ayatan ta'basun, ai abas ne wannan. Mal fa'ida? Menene fa'ida ƙarƙashin wannan ya karanta da muryar Yarabawa, wannan ya karanta da muryar abin nan Larabawa, wannan ya karanta da muryar Gardawa? Amma Balalau din ya faɗi fa'idar, yace muryar da take motsa, yace take motsa Yarabawa, motsa Yarabawa. Kawai zaka tara 'yan Tijjaniya da 'yan ɗariƙa don ka motsa su, ka motsa su su yi meto. Kuma abun mamaki, wai Jalo Jalingo, Jalo Jalingo shine ya tsaya kai da fata zai kare wannan convention ɗin. Amma Allah cikin ikonsa, da aka samu dakaru masu jajircewa suka tsaya suka yi inkarin wannan biɗa da hujjoji da dalilai, suka saka ƙungiyar Izala a kwana, dole daga baya suka ce wai an ɗage taron zuwa lokacin da ba a sani ba. To har yanzu kada Allah ya sa a san lokacin da za a yi taron nan, kada Allah ya sa a san lokacin da za a yi wannan Quranic convention ɗin. Ina fata muna fahimta. To kun ji fa abin da shi ya jawo Balalau ita wannan magana. Bari mu ji maganar Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yake cewa falafzu sunna.
Ibn Taymiyyah ce fa lafzu sunna yuradu bihi man asbata khilafata al-khulafa as-salasa, fayadkhulu fi dhalika jami'u at-tawa'if illa ar-rafida. Akwai lokacin da za a ce ahlus sunna bil ma'na al-a'am yuradu bihi kullu at-tawa'if siwa ar-rafida. Akwai kuma lokacin da za a ce ahlus sunna bi ma'ana ahlul asar, ahlul asar, waɗanda suka tsaya akan sunna suka nisanci biɗa, waɗanda babu ko sofa ne na biɗa tattare da su. To shi wancan ɗin da kake faɗa, Dr. Jalo Jalingo, cewa wannan babban zaure da zai haɗa ku kai da 'yan Tijjaniya, babu wani zaure da zai haɗa ka da 'yan Tijjaniya, Jalo Jalingo, magana ta gaskiya kenan. Babu zauren da zai haɗa ka da 'yan Tijjaniya in ba zaure na da'awa ba. Zaure na da'awa, in ka shirya zaure na da'awa, to shine zauren kawai da zai haɗa ka da 'yan Tijjaniya da 'yan Kadiriya. Kai musu karatu, ka kira su zuwa ga Allah in sun zo. Shine zaure ɗaya ni da na san zai haɗa ka da 'yan Tijjaniya. Amma wancan mustalah ɗin, wancan istilahi da Ibn Taymiyyah yake faɗa cikin Minhajus Sunnan Nabawiyya, istilahi ne da Ibn Taymiyyah da makamantansa suke yi a lokacin da suka yi nisan kiwo, suke raddi ga zindiƙan da suka yi mugun nisa daga addini, irin zindiƙan da suke kiran annabawa 'yan comedy, suke kiran annubuwa abqariya, suke cewa annabta ma abqariyanci ne kawai. Wato kawai idan mutum yana da basira ne sai zo ya mutane ƙarya ya ce sunansa annabi. Da haka annabawan Allah duk a wajensu 'yan wasan kwaikwayo ne, maƙaryata ne. To kaga an yi nisan kiwo nan, ana magana da wanda gaba ɗaya bai da alaƙa da Allah ko addini. To a nan ne in aka ce ahlus sunna, to duk wanda yake jingina kansa zuwa ga musulunci bai da irin waccan aƙidin na al-ismailiyya al-batiniyya, duk wanda bai da waɗancan aƙidin, to zai shiga cikin wannan sunan. Ana nufin mansiwar rafida, duk wanda ba ɗan shi'a bane, to wannan sunan zai iya wato haɗawa da shi. Amma da an dawo daga wannan raddin aka dawo gida, idan aka ce ahlus sunna, babu wanda zai shiga cikin wannan suna sai waɗanda suka yi riko da littafin Allah da sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bisa ga fahimtar magabata. Su kaɗai ne za su shiga cikin wannan suna. Ina fata muna fahimta, yan musulmi. Da haka Jalo Jalingo, kana da zaure ɗaya da zaka haɗu da 'yan Tijjaniya da 'yan Ƙadiriya, shine zaure na da'awa. Wa idh nada rabbuka Musa an i'til qauma adh-dhalimin qauma fir'aun ala yattaqun. Da haka a babi na da'awa yajuzu laka itiyanu jami'i ahli al-batil, zaka iya zuwa wajen kowane ɗan biɗa in dai da garadi ne na da'awa, kuma ka kai ka yi da'awar, ba zuwa zaka iya sa maka shubuha ka dawo ba, ka kai ka murƙushe duk shubuhohin da suke hannunsa. To ƙofa a buɗe take a nausa a shiga ko ina cikin al'umma a isar da da'awa. A je masallatan kawarij, a je masallatan 'yan ɗariƙa, a je masallatan 'yan Tijjaniya, a je ko ina a kira su zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ba laifi ba ne, wannan ba laifi ba ne. Ina ba da muna fahimta. Amma abin da Jalo Jalingo yake magana kwata-kwata, siyaƙin da Jalo Jalingo yake magana daban, ita kuma wannan magana inda ake yin ta daban. Jama'a, Allah ya sa kun fahimta. Maganar da Jalo Jalingo yake yi ta cewa akwai wani mustalah, akwai wani istilahi da ake cewa ahlus sunna kowa ya shiga banda 'yan shi'a, wannan magana gaskiya ce, akwai ta. Amma a wannan siyaƙin na ƙoƙarin ɗaurewa ƙarya gindi, a wannan siyaƙi na ƙoƙarin halatta wa Balalau ya gaurayu da Ƙadiriya ƙaribu da Tijjaniya abin nan Ɗahiru Bauchi, a wannan siyaƙin, a irin wannan siyaƙin Ibnu Taymiyya ya ce akwai ahlus sunna bi ma'anal a'am wa ahlus sunna bi ma'anal akhas. Dr. Jalo Jalingo, ka ji tsoron Allah, wallahi tallahi ka ji tsoron Allah, saboda gaskiya baka da matsala guda ɗaya idan ba ƙungiyar Izala ba. Malami ne kai, za a ce na gani na faɗa, mai ƙoƙari.
Mai karatu, mai haƙuri, abokan karatunka sun yabe ka da kalmomi na yabo masu yawa, waɗanda suka san ka sun faɗi yadda kake da himma da ƙoƙari wajen karatu da bahasi tun kana matsayin ɗalibi a nan Madina. To amma ƙungiyar Izala tana nan tana ta bi a hankali, tana ƙoƙarin rusa maka da'awarka. Ƙungiyar Izala ta zo ta ce wai ta sa ma doka, wai ka daina karantar da hadisan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi magana kan makomar iyayensa ko sun inganta. Ƙungiyar Izala ƙarƙashin jagorancin Bala Lau ta baka doka, kai Dr. Jalo Jalingo, ka daina karantawa. Kuma har yau ba mu ji ka ce komai ba, kama ka yadda. To gashi nan ma sun je sun ƙirƙiro wata bid'a, mai yiwuwa wani abu za su karɓa a hannun 'yan siyasa, sun zo sun sa ka a gaba, suna ƙoƙarin su yi amfani da kai ka kare musu wannan taro na convention, har ka zo ka yi abun kunya a duniya ta ilimi, wanda mutuncinka bai kamata kai haka ba. Da mutuncinka a idon ɗaliban ilimi bai kamata a ce ka yi irin wannan ba. A irin wannan siyaƙin ne Ibnu Taymiyya yake faɗin Ahlus sunna bi ma'anal a'am. Ai idan ana maganar Tijjaniya, ai a wannan lokacin ana maganar Ahlus sunna ne bi ma'anal akhas. Bari mu baka misali. Su Abdul Aziz ibn Baz, na san ka yadda cewa manya-manyan malaman ka ne, kuma ina kyauta zaton ka haɗu da sunan lokacin da kake ɗalibi a Madina kafin Allah ya musu rasuwa shekara 35 da suka wuce ko ƙasa da haka. Ibn Baz a cikin Allajnatu Da'ima, fatawar da aka yi wa Ibn Baz, fatawa mai lamba ta 2079, a mujalladi na biyu a shafi na 342, an tambayi Ibn Baz game da ɗariƙar Tijjaniya, amma Ibn Baz bai kawo maganar Ahlus sunna bi ma'anar a'am, bai kawo wannan magana da ka kawo ba, Jalo Jalingo. In ana maganar Tijjaniya, ana maganar Ahlus sunna ne bil ma'anal akhas, bil ma'anal akhas. Eh, za ka yi magana ne, in kana magana game da Tijjaniya, to nan ana maganar Ahlus sunna ne bil ma'anal akhas, la bil ma'anal a'am. Jalo Jalingo, ga misali na wato Abdulaziz ibn Baz da su Gudayyan da makamantansu, wannan kwamiti na fatawa da ake kira da suna Allajinatu Da'ima. Ga tambayar da aka yi musu game da yan Tijjaniya, bari ku ji jama'a. Mai tambaya ya ce, laqad tadafarat aqwalul fuqaha, laqad tadarabat aqwalul fuqaha fi salati khalf al-a'immati al-mubtadi'in wa ashabi at-turuq, khususan at-tabi'ina lit-tariqati at-tijaniyya. Mai tambaya ya ce, jama'a ina tambaya, yana tambayar malamai su Ibnu Baz, ya ce na ga maganganun malamai sun yi hannun riga game da halaccin yin sallah a bayan limami ɗan bid'a, musamman ɗan ɗariƙar Tijjaniya. Ya ce na ga fatawoyin malamai daban-daban, wasu su ce ya halatta a yi sallah bayan liman ko da ɗan bid'a ne, ba matsala ka bi shi sallah. Wasu kuma su ce a'a, ɗan bid'a ba za a bi shi sallah ba. Yace ni abun ya ɗan shige mun duhu. Yace wa qad ittala'tu ala risalatin li Sheikh Abdurrahman ibn Yusuf al-Ifriqi rahimahullah, mudiri daril hadisi bil Madinati al-Munawwarati sabiqa. Yace amma na karanta wani littafi, inji mai tambaya fa. Yace na karanta wani littafi mai suna Al-Anwarur Rahmaniyya fi Hidayatil Firqati Tijaniyya na wani malami da ake kira Abdurrahman ibn Yusuf al-Ifriqi. Yace na karanta littafin, haisu ittabaha anna aqaid ashabi hadhihi at-tariqa hadahum Allah ila sawa'i at-tariq, ila sawa'i sirat ghairu sahih. Yace na karanta wannan littafin sai na gano cewa aqidun ɗariƙar Tijaniya aqidu ne ruɓaɓɓu waɗanda ba su da alaka da addini. Wa hum aqrabu ila shirki wad dalalah wal iyadu billah minhum ila al iman wat tasdiq bi kitabillah wa ittiba'i sunnati rasulihi Mustafa al Mukhtar. Yace sai muka tarar da muka duba waɗannan aqidu na yan Tijaniya, sai muka tarar sun fi kusa da shirka da kafirci sama da kusancin da suke da shi zuwa ga littafin Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce fa hal tasihhu salatu khalfa imamin mubtadi'in tabi'in lit-tariqati tijaniyya? Mai tambaya fito karare ya ce idan dan Tijaniya ya shige gaba zai ja mu sallah, yana tambayar su Ibnu Baz. Dr. Jalo Jalingo, saurara ka ji, Ba su yi maganar ahlus sunna bil ma'anal a'am a wannan siyakin ba. Sai Ibnu Ba suka ce, mai tambaya ce, khalfa imamin mubtadi'in tabi'in li tariqati tijaniya, ya ce ya halatta in yi sallah bayan dan bid'a dan tariqat tijaniya, dan tijaniya ya wuce ya jani sallah? Yace wa idza kana al jawabu la, ya ce in kuka ce mun bai halatta ba, fa hal lil muslimi iqamatu salati fi ahlihi wa fi baitihi idza lam yajid fi ayyi masjidin fil madinati allati yaskunuha imaman ghayra mubtadi'in? To idan bai halatta ba, zan je in ja sallah in yi jam'i a gida? In ban samu wani masallacin ba, zan koma gida ne in yi sallah maimakon in yi sallah a bayan ɗan tijaniya? Wa hal tajuzu iqamatu salati fi jama'atin khassa fil masjidi ba'da intiha'il mubtadi'i sahibi tariqati tijaniya? In ɗan tijaniya ya idar da sallar, mu jira shi ya idar, mu mu tada tamu sallar a masallacin? Wa hal hadha idza kana hadha yu'addi ila balbalatin fil afkar wa tafruqatin bayna sufufil muslimin? In hakan ba zai haddasa wata fitina ba, za mu jira ɗan tijjaniya ya idar, in ya fita mu mu zo mu yi sallah? Aljawab, to ga jawabin su Ibn Baz. Dr. Jalo Jalingo, saurara ka ji, nan ba maganar wai ahlus sunna bil ma'anal a'am, ba wani zaure a nan. Zaure ɗaya aka yi bayani, shine zauren ahlus sunna da tauhidi, cewa duk wanda baya tare da tauhidi, baya tare da sunnar manzon Allah, sallah ma bai halatta bi shi ba. Ɗan tijjaniya ya zo ya wuce gaba zai ja ku sallah, in ya ja ku sallar ba ku da sallah. Ɗan tijjaniya kai yadda kai sallah bayan ɗan tijjaniya, ba ka da sallah. Magana gaskiya ce wannan. Wannan ita ce fatawa ta gaskiya. Duk ɗan tijjaniya, matuƙar ba gama gari ba ne, irin lusarin nan soko kawai da yake yawo a gari, bai san komai ba, kawai aka ce masa tijjaniya zikiri, salatin annabi, kawai aka bashi abin nan mandiri yana bugawa, irin sakaran nan, to wannan banza ne, dama bai ma san me suke ba. Amma duk mai carbin nan, mai sunkuyawa, mai ɗan doro haka, ya zo ya ce wai zai muku sallah ko a National Mosque ko a ina ne, haramun ne ka bi shi sallah. Ɗan tijjaniya ne, haramun ne bin sa sallah. Ka bi shi sallah, baka da sallah. Ba National Mosque ba, ko International Mosque ne, in dai aka ɗauko ɗan tijjaniya aka ba shi limanci, haramun ne ka bi shi sallah a matsayinka na musulmi, a matsayinka na musulmi. Bari ku ji ƙarashin zancen. Ya ce, ban fara ba ashe. Ibn Baz ya ce, alfirqatu tijaniya min ashaddil firaqi kufran wa dalalan wa ibtida'an fid din lima lam ya'zan bihi Allah subhana. Allahu akbar. Lajnatu da'ima suka ce, kun ga 'yan tijaniya, min ashaddil firaqi kufran, suna daga cikin firƙoƙin da suka fi kowace firƙa kafirci, wa dalalan, suka fi kowace firƙa ɓata, wabtida'an, suka fi kowace wato firƙa biɗa, fiddini, a cikin addini, malam ya azan bihillah subhana, abinda Allah bai umarni da shi ba. Sai su Ibnu Baz suka ce, fala tasihhu salatu khalfa man huwa ala tariqatihim. Duk wanda ya bi dan tijaniya sallah, bai da sallah. Akwai mai magana? Za mu ba da damar kiraye kiraye. Duk wanda ya bi dan tijaniya sallah, billahi allazi la ilaha illa huwa, baka da sallah. Dan tijaniya kama wannan wanda yake jan sallah a National Mosque, wallahi ka bi shi sallah, baka da sallah. Ba kawai ba ma son zaman lafiya bane, wallahi mun fi kowa son zaman lafiya, amma magana ce ta gaskiya. A gaya maka yaushe ne sallah. Yanzu muka rabu da kai, ka zo ranar gobe kiyama, duk kace kai sallah, aka tambaye ka kace a National Mosque, aka ce waye liman, kace wane cap, aka ce to duk Allah bai karɓa ba. To a lokacin kaga yaka ce ahlus sunna ne da suke ta karantarwa ba su gaya mana ba, ka sa mala'iku su nemo mu. Kaga wannan matsala ce, ko ba haka ba? Ka ce mu ne ba mu gaya ma ba, kaga gara a ce mun gaya ma gaskiya, kai ne kawai ka ki yadda. Duk wanda ya bi dan tijjaniya sallah, bai da sallah. Ibn Baz ya ce, fala tasihhu salatu khalfa man huwa ala tariqatihim. Duk malamin ɗariƙar tijjaniya ba abin shi sallah. Wa bi imkanil muslimi an yaltamisa lahu imaman ghayra mubtadi'in, ghayra muttabi'in li tariqati tijaniya.
Ka nemi wani limamin. Duk faɗin Abuja ba masallaci sai National Mosque. Duk ran da ka samu labari ɗan Tijjaniya ne zai ja sallah, kar ka je. Ina fata muna fahimta. Ibn Baz ya ce ka nemi wani masallacin da suke da limamin da ba ɗan Tijjaniya ba. Wa ghairiha min at-turuq al-mubtadi'a, ba iya Tijjaniya ba, duk ɗariƙar da suke kan kafirci. Mimman la tattasimu ibadatuha wa a'maluha bil mutaba'ati li Muhammad ibn Abdullah salawatullahi wa salamuhu alai. Duk yan bid'ar da ba su da alaka da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, waɗanda bid'ar su ta yi waje da su daga addinin Musulunci, waɗannan bai halatta ka bi su sallah ba. Yace idza lam yajid imaman ghayra mubtadi'in, in baka samu limami ba, duk a ce duk Abuja yan Tijjaniya ne limamai, bayan kuma ƙarya ne, ba haka ba ne. Amma mu kaddara a ce duk Abuja, duk masallatan Abuja yan Tijjaniya ne limaman. Ibn Baz ya ce fayuqimu lahu jama'atan fi ayyi masjidin min masajidil muslimina. Ka nemi wani masallacin na musulmi ka je kai sallah. Idza umina fitna, in dai baka tsoron da fitina. Yanzu misali, ai zan iya in naje Abuja in jira sai wannan mai doro din ya idar da sallah, wannan malamin ɗariƙar Tijjaniya, in jira sai ya idar da sallah, mai doro ne ko kusumbi, in jira sai ya idar da sallah, ni kuma in zo in wuce gaba, ni da Ahlus sunna. Kun san muna da yawa a Abuja Ahlus sunna, muna da ƴan uwa masu tauhidi, Ahlus sunna salafiyin a Abuja, muna alfahari da su, matasa masu jini a jika. Zan iya kiransu in ce musu mu haɗu a National Mosque, in ɗan Tijjaniyan nan ya idar in wuce gaba in ja sallah. To amma fitina ce ba ma son tayarwa. Shine Ibn Baz ya ce idza umina fitna wal idrar bihi min al mubtadi'a. Amma kada a zo a tada fitina ko ƴan bid'a su aiko ƴan daba, kuna sallar a kawo muku farmaki, ko sai dai ku ji duka. Kun san ƴan bid'a za su aikata. Yace to in haka ne kada ku yi. Fa in kana fi baladin tasallata fihi mubtadi'un fayuqimul jama'ata fi ahlihi aw fi ayyi makanin ya'manu fihi ala nafsi. Idan kuma kana cikin garin da ƴan bid'a ne suka mamaye komai, aka hana ma malamai da'awa, to shikenan kawai ka je kai sallarka a gida kai da ƴaƴanka da matanka, aw fi ayyi makanin ya'manu fihi ala nafsihi, ko ka samu wurin da ka samu aminci kai sallarka kai da waɗanda kuke tare da su akan tauhidi da sunna. Yace wa mata amkanatil hijratu ila baladin tuqamu fihi sunnatu wa tuharabu bid'u wajaba alayka zalika. Ibn Baz ya ce kuma duk lokacin da ka samu dama kai hijira daga garin da 'yan Tijjaniya suka mamaye, wajibi ne kai hijira ka koma garin da ake tauhidi, ake karantar da sunna, ake yaƙar bid'a. Yanzu Dr. Jalo Jalingo, saboda Allah, waɗannan jawabai na Lajnatud Da'ima dan Allah sun yi kama da jawabanka, Dr. Jalo? Saboda Allah, cikin mutuntawa da girmamawa, cikin mutuntawa da girmamawa, Dr. Jalo, waɗannan jawaban dan Allah sun yi kama da jawabanka? Waɗannan bayanai na Allajinatud Da'ima dan Allah sun yi kama da jawabanka, sun yi kama da kai? Kaga abin da na faɗa kenan, cewa ɗariƙa, abin nan, ƙungiyar Izala, Dr. Jalo, tana ƙoƙarin taimaka illa gagaruma. Ƙungiyar Izala tana ƙoƙarin taimaka illa mai haɗari. Sai dai mu roƙi Allah subhanahu wataala ya ƙwace ka daga hannun wannan ƙungiya da take ƙoƙarin sakwarkwata maka da'awarka da rusa maka abin da ka zo ka karanta a Madinar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na yaɗa tauhidi da karantar da aƙida da wato kariya da ba da kariya ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ƙungiya ta Izala tana ƙoƙarin ta ba a hankali a hankali, daki daki, ta dinga sauke ka daga kan abin da ka zo nan har Madina malamai suka ɗora ka akai. Abin da malamai suka ɗora ka akai, sai ana ƙoƙarin sauke ka a hankali a hankali a hankali. To da haka ƴan uwa, ina fatan Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ba da damar kiraye-kiraye.
Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da mu akan tafarki madaidaici. Barakallahu fikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Baffa, barka dai.
Barka da wannan lokaci, masha Allah.
Ka gane muryar mai magana, Alkanawi ne.
A Alkanawi, muna maraba da kai, bismillah. Masha Allah.
Sannu, to barka dai.
Masha Allah, tafaddal.
To, ban sani ba ka na ɗan yin ko kuma na fara yin magana kan abin, sai na ajiye ma shi, idan na gama bayani na sai ka bani amsarsa. Zai fi, saboda kila sannan ma ka ɗan yi tunanin amsar.
To bismillah.
Wato gaskiya na zo daga baya, amma gabar da na riska shi maganar Bin Baz da na ji kana karantowa cewa ba da abin tsoron fitina ba, to da za a iya zuwa a ce ko in suka idar da sallar sai kuma ku zo ku yi naku. To amma sai ce ba za a yi hakan ba ne. A yadda ya ɗan kawo dalilai. To da Allah nan tambaya ta shine, da wace ka'ida ya yi amfani? Da wace ka'ida ya yi amfani shine nake so in sani, wannan tambayar ce. Sannan kuma sai wani ɗan bayani da nake da shi. Wato Malam Baffa, wani zubin na kan so in kiranka wallahi tsakani da Allah, to amma sai ga saboda wa'insu zantuka da kake faɗi, kila kai kana tunanin suna cikin raddin, sai in ki in kiranka. Abin da yasa nake so in yi kiranka, kila zaka ga kaka dalilai, kuma zaka ji dukkanin ɗalibin ilimi wanda yake da ido a karatu zai fahimci tabbas wannan ya tsaye akan dalili. To amma sai dai illar kashi wa'yansu abubuwa da la ya hataji kake shigo da su cikin raddin, wato ba ka tsayawa kan samimin maudu.
Alkanawi.
Zantukan ka kame su kai raddin su da dalilai, sai kana haɗawa da wa'insu abubuwa.
Kana ji?
Mutunci ko zaki.
Alkanawi.
Wallahi a'a, da kai mun afuwa.
Ya haƙuri da Allah, wata kalma zan faɗa. Wata ni na san zan fahimci juna mana. Wata kalma zan faɗa, ɗan tsaya. Ɗan tsaya mana kaji.
To ina jin ka.
Zan so a ce kaga unwanin mu shine maganar Dr. Jalo. Wallahi duk wani tsokaci da zaka yi, wallahi zan tsaya in buɗe ƙirji saurare ka da kyau, kuma abin da na sani zan baka amsa insha Allah. Abin da kawai nake so, ina so in ji me tsokacinka a taƙaice da Allah game da wannan magana ta Dr. Jalo Jalingo. Ka ce dai baka riski abin da muka faɗa ba, amma a taƙaice menene kana tare da mu akan abin da muka faɗa, sai mu tafi can ko?
Dama zan ma bayani.
Yau wato me
Eh, amma da Allah ka riƙe tambayar. Eh, ka riƙe tambayar idan Ka ce na maimaita ma tambayar.
Wace tambayar?
Eh, tambayar da na fara.
Ah, waccan na riƙe tambayar ka mana guda ɗaya. To kuma na ji ka shiga nasiha ko game da cewa usulubi na da in na zo raddi ina sa wasu abubuwa ko?
Kuma kana ji?
Eh, yanzu ni eh.
Dama nake so ka bani abin da ka nema zan.
Bismillah, bismillah.
A taƙaice ni na yi bayani akan wannan matsalar.
Ka yi bayanin ka ka wuce?
Abin da na faɗi yana feji na.
To shi
Amma za in maimaita, ƙila kai baka ji ba, shi yasa ka buƙaci haka ko wa'insu da suke tare da kai.
To shi kenan, to mu je.
Abin da na shi ne na sa bidiyon wani daga cikin yara na ɗariƙar Tijjaniya wanda.
Da ya ruɗu da wannan maganar ta Dr. Jalo, da ya sa shi ya gama, sai ya ce, to kun ji fa, ya ce ballantana wa'annan 'yan ɗariƙu da ake sa su a babbar farfajiya ta ahli sunna, babbar farfajiya ta ahli sunna, sai
To me kake gani, Jalo Jalingo ya yi kuskure ko ɗan Tijjaniyan ne ya kuskure? Jalo Jalingo ne ya kuskure ko
Shi ɗan Tijjaniyan ne yake wannan bayanin.
Shi ne ya kuskuren ko Jalo Jalingo?
A'a, haka ya faɗi shi ma Dr. Jalo.
To yanzu a ina matsalar take yanzu daga ɗan Tijjaniya?
Tasa.
Eh.
To ai da ka tsaya na yi bayani.
Shi ne Alkanawi, ka ce a taƙaice ina so in kai wannan, kuma kaga ka ɗauko wani bayanin na tsai da kai. Da kai wannan ɗin kaga zaka koma wancan.
Ka nema.
To bismillah.
Sai dai in daman ba so kake na baka amsa ba.
A'a, ina so mana Alkanawi, ni da na tambaye ka da kaina.
Amsa ai sai ka bani.
Ni da na tambaye ka da kaina.
Shi ne nake ma bayanin sa.
Eh.
Kuma duk wannan bayanin na yi, abun ma da kake so kila ka ji na faɗi na bana tare da Dr. Jalo a wannan bayanin da na yi. Na riga na yi a wancan karatun nawa.
To alhamdulillahi Alkanawi.
Wannan ma da kake so ka ji kuma
To ai wannan ya wadatar ma, Alkanawi.
Wannan abin da ka nema.
Alhamdulillah, yayi ma haka.
Shi kenan, ba na amsa ta, amma da Allah
Ni iya haka ma ya wadatar da ni. Kana ji?
Ce saboda ina so ne akwai wata 'yan nukuta ta ƙarshe da nake so in gabatar ma da wata nasiha, shi yasa ne ma wannan tambayar. Kana ji, da ya ce kada a ce in sun idar za a zo a yi sabo, ya ce musamman saboda idan akwai kila shugaba wanda yake da sulɗa ɗan bida'a kaza ka, sai na ce ma da wace ka'ida ya yi amfani a wannan wajen?
Da wace ka'ida Ibn Baz ya yi amfani?
Amma da Allah ina kai, ka bani amsa da Allah, ina kai, ina jin ka.
Da wace ka'ida Ibn Baz ya yi amfani ya bada fatawarsa?
Eh, ai saboda mu ɗaliban ilimi ne, dole mu san dalilinsa. Aqwalul ulama yustadallu laha wa la yustadallu biha ai.
To Alkanawi, idan kana da ilimi akan wannan, ai zuwa zaka ka fa'idantar da mu.
Ce akwai abin da nake so ne in nabbahar da kai akai, ka
A'a, to ai ni yanzu ba sai na baka amsa ba. Yanzu kai Alkanawi, ai kai ka zo da ilimi. Tunda ka zo ka tsaya mana ka ji, dan tsaya ka ji mana Alkanawi.
Nake so su gane.
Dan saurare ni.
Zan ma daidai nan gaba.
Ni ina maraba da kai. Abin da nake cewa, dan saurare ni mana.
Da kake a ilimance.
Dan saurare ni Alkanawi.
Da wace ka'ida shi dai magana sa ba hujja bace.
Kana ji na?
Aqwalul ulama yustadallu laha wa la yustadallu biha.
Jazakallahu khairan. Alkanawi, Alkanawi, tsaya ka ji mana.
Wallahi.
Dan tsaya in yi magana, haba Alkanawi.
Ka'idar.
Ka tsaya in yi magana.
Duk kuma ɗalibin ilimi wallahi yana hararo ka'ida, kuma ya kamata ta kai.
A'a. A'a. Tsaya mana ni in yi, to dan tsaya in yi magana Alkanawi. Ka tsaya in yi magana saboda Allah. Alkanawi, yanzu a matsayinka Ya haƙuri.
Faɗi dai ka'idar. Magana ba ka dai faɗi ka'idar.
Ya haƙuri.
Kawai shine.
Ya haƙuri in yi magana. Ba ka'ida zan faɗa ba, magana zan yi. Magana da zan yi shine, a'a, magana da zan yi shine, Alkanawi, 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 tunda ka shigo ka bugi ƙirji,
Wallahi sai in gaya ma ka ƙaru.
Kaga ka zo ka fa'idantar da mu ne, sai ka ce mana wannan fatawar da muka karanta har ma tana ƙarƙashin ƙa'ida kaza.
Ka tsaya, kana ji, to
Allah, ka daina mu ba daina ɓata lokaci da Allah. Kawo mana ka'idar, kai mana nasiha. Eh.
A'a, ai ka ce baka sani ba, ai yanzu in kai wannan.
Na ce ban sani ba Alkanawi, na ce ban sani ba, ba girman ban sani ba. Jama'a duniya, la adiri.
Fi talab al-ifadati izzatun.
Shine na gaya maka.
Ifadati turshadi.
Na ce gani ina gaya wa duniya la adiri.
Ta'azzuz fi alladhi Tahtajuhu kibrun wa kibrul mar'i aqbahu maqsadi.
Tsaya mana. Wai da Allah, wai Alkanawi, har yanzu kai yaushe zaka girma ne saboda Allah?
Nasiha, amma in
Dan Allah, dan Allah, yaushe zaka girma Alkanawi? Wannan wace irin yarinta ce wannan? Na ce ban sani ba. Ai ba sai kai terere da ni.
Kawai in gaya ma akwai nasiha da zan ma.
Ai ba sai kai terere da ni ba. Na ce ban sani ba. Yanzu kai faɗi ka'idar a matsayinka na ɗalibin ilimi, ni kuma ban sani ba. Kai faɗi ka'idar, ka gaya mana fa'idar da take. Ban santa ba. Kai faɗi ka'idar, ka kuma ba mu fa'idar.
Yayi girman kai, sai an jima. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dala dala jama'a, me muka fa'idanta wannan minti 10 da Alkanawi ya bata mana? Jama'a, me kuka fa'idanta saboda Allah? Ya ce wai waccan magana da na karanta ta Ibn Baz, in faɗi ka'idar da Ibn Baz ya yi amfani da ita. To tunda shi ya bugi ƙirji, in ka ji makaho ya ce ai wasan jifa, kaga ya taka dutse, shi ya san ka'idar. To kaga Alkanawi, kawai ce mana zaka yi "Salamu alaikum jama'a, zan fa'idantar da ku. Fatawar ma da kuka karanta ta Ibn Baz tana ƙarƙashin ka'ida kaza. Dan haka ga kuma ƙarin ilimi akai." Tunda na ɗaga wayarka, ai so muke mu fa'idanta ko? Kuma kaga wai ya kashe "Assalamu alaikum." To alaikum assalam wa rahmatullahi, Alkanawi. Babu laifi, ni ina son ya zama a dinga wuce abubuwa na yarinta, Alkanawi. Mu dinga wuce abubuwa na yarinta. Ba wai mun girma ba, amma dai gaskiya shekarunmu da yau da gobe ya kamata a ce mun wuce abubuwa na yara. Mun wuce abubuwa na yarinta, mu dinga ƙoƙarin kamanta abubuwa na manya. Saboda babu shakka ba dai wasu shekaru ne da mu ba, amma dai ba laifi dai. Ya kamata a ce muna da tajruba kuma mun ɗan koyi abubuwa na manya. Eh, muna ɗan sa hankali cikin abubuwan mu. Me na muna ta ɓata lokaci kan kawai ka ce "Salamu alaikum, ga fa'ida," mu ce Allah ya saka da alkhairi, kawai ka wuce, Alkanawi, ai ba sai an yi wannan ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka.
Malam Baffa, ka ni lafiya?
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Abubakar daga Bauchi.
Malam Abubakar daga Bauchi, muna maraba da kai. Barka da wannan lokaci. Bismillah, Malam Abubakar.
Na zo in ɗan yi tsokaci ne a bisa saukan da ɗan uwa Alkanawi yayi.
Eh. Bismillah.
Abubuwan da Alkanawi yayi, gaskiya abun ya bani mamaki. Abun za mu iya kiransa da wani abu na hikido a cikin ransa ya fito yake wannan maganganun.
Eh. Malam Abubakar yana magana amma na ga magana. Wa alaikum assalam. Malam Abubakar, muna jin ka.
Duniya tana kallon muhadarar nan da ake yi. Na farko, Malam Baffa ya ce bai sani ba. To ai shikenan, tunda ka ce baka sani ba, ai ba za a yanke ma hukunci a bisa abin da baka sani ba.
To, A matsayina na almajiri, a matsayina na almajiri na ce ban sani ba, kaga kamata yi shi ya kawo ya ba mu fa'ida ko?
Kuma ka ce ka sani. To ai ka gama ba da uzuri. Tun ka gama ba da uzuri, tunda ka faɗa duniya ta ji baka sani ba, to shikenan ai. Kai kuma dama ka ce ka sani, in dai ba wai da hikido a ranka ba, tunda ka san abun, in dai ba ƙaryan kai ba da na ce ƙarya, to kaga kayi ƙarya kenan.
Kaga sai ya fa'idantar da mu. Sai ya fa'idantar da mu.
Yawwa. To kaga a nan
Tunda ai mun abin nan mun rusuna mun ce ba mu sani ba. Eh.
Yau, amma Alkano, yau idan da babu wani abu a ranka, to Malam Baffa baka sani ba, to ga ka'idan kai tsaye shine kaza da kaza da
Shikenan, kuma fa na shirya zan karɓa, na ce ya faɗa.
Amfani da kai kuma mun karu.
Eh.
Yawwa, abin da ya kamata kenan, saboda haka bai
Na gaya maka shi Malam Abubakar, Malam Abubakar.
Kuma ina masa wasilci da ya ji tsoron Allah.
Jazakallahu khairan.
Allah ya ji tsoron Allah.
Jazakallahu khairan. Malam Abubakar, baka ji da ya sauka na ce masa Baka ji na ce masa da Allah mu rage abubuwa na yara ba?
Malam Baffa.
Ai wannan yarinta ce ma ni nake gani.
Wallahi wannan Amfanin ɗaya da yayi ba.
Wannan ai yarinta ce. Alkanawi ya kan ban ga fa'idar shigowar ba.
Bai da amfani haka.
Ya dai ce zai mun nasiha.
Shigo ni ne Alkanawi, na kira ne in sanya albarka. To wallahi an san wannan ka kira ka yi addu'a ne. Allah ya taimake mu, Allah kaza, shikenan.
Eh.
To kaga wannan za mu ce mata ya amfani, amma kuma ka shigo kuma kai a bi ka a san ranka ko a san zuciyanka.
Kuma mutum ya ce bai sani ba, ya ce wai ya tafi tunda ba mu sani ba.
To kaga wanda yayi kama da wannan labarin da ake bayarwa. Mun gode, Malam Abubakar, jazakallahu khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da wannan lokaci, da wa muke magana? Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Idris Muhammad daga ƙasar Libya, ɗan Najeriya daga ƙasar Libya.
Malam Idris daga Libya, muna maraba da kai, bismillah.
Ya mala, an wuni lafiya?
Wallahi alhamdulillah, mune wa Allah godiya.
To masha Allah. A gaskiya malam, abin da Alkanawi yayi gaskiya ba mu ji daɗin sa ba kwata-kwata.
A gaskiya bai yi ba.
Wallahi bai ba kam. So ka zo ka tambayi ka'ida, kuma malam lokacin ka faɗa masa, ka ba shi gari, ka ce ya faɗa, kai baka sani ba. Amma kuma daga gare karma Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam malam, muna tare da kai, muna jin ka.
To bai adalci a nan ba, daga ƙarshe ma ya rufe da kalmar kai girman kai, haka ya ce wa malam.
To ni ban san girman kan ba. Yanzu misali a tambaye ni, Malam Idris, a tambaye ni a ce min na san abu, in ce ban sani ba, yanzu wannan shine girman kai?
Gaskiya dai kam, to ni ma abin da na gani. Kai fa ka ce wa baka sani ba ya faɗa, amma daga ƙarshe ya ce girman kai, kaga hakan bai kamata.
Gaskiya Alkanawi bai kyauta ba.
Haka kuma bai kamata ya faɗi wannan maganar ba.
A bai kamata ba.
Bai kyauta ba sosai.
Ko kaɗan. Jazakumullahu khairan.
To malam, na gode, masha Allah.
Barakallahu fikum. Hayyakumullah. Kaga Alkanawi, ka zo ka sauke mu ma daga kan mutane su tsokaci kan asalin karatun da muka yi. Ka zo ka sa mutane sun koma suna mamakin abin da kai ɗin nan. Mutane sun koma ma suna mamakin wannan abin da ya faru, kawai shi suke ma tsokaci. Sun manta ma da karatun namu da muka yi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci. Barka dai, da wa muke magana?
Kana magana da Abdulbasir Kabir, mazaunin Riyadh, amma dan asalin Kano State.
Masha Allah, Malam Abdulbasit daga Riyadh, muna maraba da kai, Malam Abdulbasit.
Malam Baffa, na kira ne da amma dai in yi fatan alkhairi saboda ban taɓa samun dama na shigo cikin filin ba.
Masha Allah, to muna godiya, Allah ya amsa. Mun gode sosai.
Daɗin yadda ake fito da abubuwa fili na aƙida da abubuwan da wasu ba sa iya faɗa.
Jazakallah khairan.
Allah ya ƙara ƙarfafa gwiwa.
Amin, amin, amin.
Da shi.
Amin, amin malam, muna godiya, Allah ya amsa, jazakallah khairan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Malam, kuna magana da Hassan daga nan garin Kano.
Malam Hassan daga jihar Kano, muna maraba da kai. Bismillah, Malam Hassan.
Malam, ya dauriya, ya aiki kuma?
Muna wa Allah godiya, alhamdulillah. Bismillah.
Ya ce maka. Na ce malam, game da Alkanawi. Na ce da Allah za mu roƙo guda ɗaya, ba mu sani ba tunda ina ga kamar yana kan online. Sai ya dawo ya mana tsokaci. Ya yi magana kuma mun saurare shi, kuma yana so zai faɗi ka'ida, ya tambaye ka, kuma alhamdulillah ka ce baka sani ba ya faɗa.
To muna roƙonsa dan Allah da ya dawo sai ya zo ya faɗi ka'idan saboda mutane su fa'idanta da yawa, saboda da yawa yanzu mutane suna sauraron su ji wani ka'ida ne kuma bai faɗa ba, kuma sai ya bari sai ya sauka.
Eh, gaskiya wannan ya kamata a ce a kira shi ya zo ya faɗi wannan fa'idar. To amma baka ji wasu suna tsoron ma ya zama shi ma bai san wata fa'ida da zai faɗa ba ne yasa ya kashe? Akwai masu zargin haka.
Ni ma dai gaskiya ina daga cikin masu wannan zargin. To amma dai saboda ya ce kuma ga ka'idan, to gwara dai mu ji daga bakinsa.
Eh. Ya kamata a ji daga bakin nasa gaskiya.
Na biyu kuma game da na mala. Na biyu kuma game da maganan Dr. Jalo.
Eh.
Maganarsa gaskiya.
Muna jin ka. Malam Hassan daga Kano yana magana amma ya katse, ban san me ya katse shi ba. Ya kamata mu ji ƙarashin bayanansa. In baya kusa kuma sai mu ɗaga wani kira. Gaskiya Alkanawi ya kamata a ce mu girma da Allah. Mu girma Alkanawi, abubuwa da suke na yarinta da Allah duk a watsar da su. Eh. Duk abin da ya zama kama yarinta yarinta da Allah duk a watsar da shi, a dinga yin abubuwa kawai da za a fa'idantar da al'umma.
Girma Alkanawi, abubuwa da suke na yarinta.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam, Malam Papa.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Barka ka dai. Sunana Malam Basiru daga ƙasar Libya.
Malam Basiru daga Libya, muna maraba. Bismillah, Malam Basiru.
Ina maraba da kai, Malam.
Jazakallah khair.
Ina neman ka, Malam, in yi magana da kai saboda wannan da'awa da kake yi mai dubin albarka.
Masha Allah, to Allah Allah ya tabbatar.
Ba abin da ke cikin da'awarka tsakani da Allah kamar ka ɗauko littafi ka karanta ka ba da amsa. Ba kana ba da amsa ba ne da kai.
Eh, alhamdulillah.
Ubangiji Allah saka da alkhairi.
Amin, amin Malam Basiru, muna godiya sosai. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka dai, malam.
Barka da ƙoƙari.
Barka dai, da wa muke magana?
Sunana Abdullahi Yunusa.
Malam Abdullahi Yunusa.
Abdullahi Yunusa.
Malam Abdullahi Yunusa daga ina?
Eh. Daga nan cikin garin Kano.
Malam Abdullahi, muna maraba da kai. Bismillah, Malam Abdullahi.
To masha Allah, barkan ka da ƙoƙari, Allah ya saka alkhairi.
Amin, amin malam.
Allah kuma ya jagoranci a bisa wannan ƙoƙari da ake ta na tabbatar da sunna.
Amin, amin, Allah ya amsa.
Wato ni abin da na fahimta a game da Alkanawi.
Eh.
Abin da na fahimta a game da wannan bawan Allah Alkanawi.
Eh.
Kamar baya jin daɗi ya ji an sha wuyan malaman su na ƙungiya wanda suka yi abin da ba daidai ba.
Eh.
To wannan rashin jin daɗin da yake shine ya shigo ya zo da wasu dabaru domin hankalin al'umma ya koma kansa.
Eh, dan a kada ma a tsokaci kan Dr. Jalo Jalingo.
Yawwa, dan kada ma a yi tsokaci a kan shi wancan malamin.
Eh.
To amma yanzu da yi haka ga zai ɗauki hankalin al'umma, a yi ta faɗarsa, a yi ta faɗarsa, ya zama to wancan ɗin ya tsira.
An bar zan Wato walgau fihi dai kawai.
Lokacin da za a yi kansa. Yawwa, to abin da na fahimta kenan. Yawwa.
Wato walgau fihi Alkanawi yayi mana.
Yawwa, shine abin da yi kawai. Tunda ai kaga ba
Amma to Alkanawi bai kyauta ba gaskiya.
Ya kore naka. Yawwa, ya zama to ya kore naka hujjojin da ka kawo, ya tabbatar da nasa domin a fahimta a gani. Kaga bai wannan ba. Kawai sai ya zo da kame kame, kama nan ya dawo nan, ce wannan dan daidai kawo ta dabara wacce zai zama to an kau da kai akan wancan laifin.
Eh, ka san shi me yake so ya magana, ka san shi abin da Alkanawi yake so ya magana akai? Shi yanzu duk wannan raddin da muke yi akan Dr. Jalo Jalingo, shi ba wannan yake so a cicciɓa a isar da sako zuwa ga al'umma ba. Shi kawai so yake magana akan cewa usulubi na ba daidai ba ne.
Wannan shine to.
Ka gane cewa ni usulubi na ina raddi ina shigar da wasu abubuwan daban, ya ce ina zage-zage, ina kaza, ina kaza. Shi iya wanda yake so ai magana, ba ma akan Jalo Jalingo ba.
To kaga
To ni kuma na jima ina ba su amsa, Malam Abdullahi. Na jima ina ba su amsa akan wannan. Ba wai na ce wai ba ni da kuskure a usulubi ba, zan iya yin kuskure ƙwarai da gaske, faɗa abin da ba shi ya kamata a faɗa ba. To amma abin da nake cewa a har kullun shine usulubi akwai inda ake yin shidda, akwai inda ake yin lin. Akwai inda ake faɗin kalmomi na tausasawa, akwai inda ake kausasawa. Haka za mu gani cikin Ƙur'ani. Har annabawan Allah akwai inda suka tausasa, akwai inda suka kausasa.
Wannan gaskiya ne.
Annabi Ibrahim alaihi salam yana cikin mutane masu taushi, masu taushin hali. Allah ya ce inna Ibrahima la halimun awwahum munib. Annabi Ibrahim mutum ne mai sauƙin hali, mai taushi, mai taushi, amma a fagen da'awa. Ka san amma a fagen da'awa Annabi Ibrahim sai da ya taɓa cewa uffil lakum wa lima ta'buduna.
Wannan gaskiya ne, malam.
Uffil lakum wa lima ta'buduna. Ni kuma da yawa jama'ar da suke mu'amala da ni, mutanen da suke kewaye da ni, ce mun suke yi, wallahi mu da muka ganka a social media kana da'awa, ba mu taɓa yin tunanin wai in za a yi mu'amala da kai daga kusa wai haka kake ba. Wai sun ɗauka wai maganganun da suka ji muna yi kan 'yan bida'a da mushrikai, sun ɗauka wai 24 hours in aka haɗu da mu haka muke. To wasu ma in suka gan mu sai su ta mamaki, su ce ai su gaskiya ba su taɓa tunanin wato wai haka ma wai ɗabi'una suke wai ana kusa da ni ba. To kaga ga Annabi Ibrahim alaihi salam, duk taushin halinsa, duk yanda yake da sauƙaƙawa, amma da aka zo magana kan shirka, ƙarara ya ce musu uffin lakum. Ka je ka duba me malaman tafsiri suka fassara uffin: annatanu ko alla'natu alaikum. Cewa yayi wato annatanu alaikum, ko kuma cewa yayi alla'natu lakum. Wato a ƙarshe dai kalmomin da kake ce mana mun yi zagi ɗin, zaka iya cewa in abin nan sai ka ɗauki wannan kalma ta Annabi Ibrahim, zaka iya cewa yayi zagi kenan. Zaka iya cewa yayi zagi a fagen da'awa. Kaga ba haka ba ne, magana ce ta kausasawa abin da ya dace. Haka nan Annabi Musa alaihi salam.
Wannan gaskiya ne.
Annabi Musa da aka ce masa ya je ya samu Fir'auna, faqula lahu qawlan layyinan. Amma ka san daga ƙarshe da suka gaya wa Fir'auna qawlan layyinan din bai yi amfani ba. Ka san Annabi Musa ya canja usulubi daga layyinan zuwa ghalizan. Ka san ƙarshen Suratul Isra, Annabi Musa cewa Fir'auna yayi wa inni la'azunnuka ya Fir'aunu masbura, ay mal'una. Annabi Musa ya kalli Fir'auna ya ce amma fa Fir'auna, ni gani nake kai tsinanne ne fa.
Wannan gaskiya ne, malam, tabbas.
Wa inni la'azunnuka ya Fir'aunu masbura. To kaga shi usulubi na da'awa Gwargwadon yanayin da ake ciki, gwargwadon wanda za a yi wa da'awar, wanda za a tausasa masa ne. Yanzu duba wannan Jalo Jalingo. Wasu da yanzu sai wasu sun yi mamaki yanda suka ga ina magana da shi cikin mutuntawa, ba haka suka yi zato ba. Sun ɗauka wai kowa kausasa masa ake.
Wannan gaskiya ne.
Sun ɗauka kowa kausasa masa, kuma ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Akwai wanda za a ja hankalinsa a tausasa masa, akwai wanda kuma wato kausasawar ita ya cancanta, ba tausasawa ba.
Wannan gaskiya ne, malam. Allah ya saka alkhairi.
Eh, to Allah ya datar da mu, muna godiya. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Malam Babba.
Barka da wannan lokaci.
Wa alaikum salam.
Barka dai.
An wuni lafiya?
Alhamdulillah, ya ƙoƙari. Da wa muke magana?
Ya karatu, ya ijtihadi?
Mune wa Allah godiya. Da wa muke magana?
Libya.
Malam Sha'ibu daga Libya, masha Allah, mutanen Libya. Allah ya muku albarka. Malam Sha'ibu, bismillah.
Ya yi daidai, ya ijtihadi?
Wallahi alhamdulillah, bismillah.
Ina magana akan Alkanawi.
To, bismillah.
Shi ai shi ba haka ba yake yi, ko ba haka ba?
Eh.
Shi mutane nan da kake gani, kowa shi gaskiya ce yake nema.
Haka ne.
Eh, kai ka ce baka sani ba, shi ya ce ai ya hoto ya ma mutane bayani, ko dan shi dama shi haka yake a kowane abun nan ne. Eh, kamar shi yana ma mutane ne ma kamar wani ya shi ne ma ni ko mene ne ma, shi da abun shi haka yake yi. Ina yawan bibiyar shi.
Eh.
Gaskiya shi tsarin shi kawai haka ne. Saboda shi kamar ma bai son mutane ne su san gaskiya ne.
To Allah ya kyauta. Allah ya kyauta, Allah ya shirye shi.
Gaskiya muna
Allah ya shirye shi.
Eh, muna ta bibiyar ku.
Amin, amin. Muna godiya sosai. Allah ya shirye shi.
Ina godiya.
Mun gode sosai.
Ni ma ina godiya.
Assalamu alaikum. Barka dai, da wa muke magana?
Kana magana da Ayman, United States, New York.
Wane ne?
Kana magana da Ayman daga New York.
Malam Ayman daga New York. To muna maraba da kai. Bismillah, Malam Ayman.
Malam, na ce da Allah abin da Malam yau Alkanawi ya fito ya faɗan nan.
Eh.
Ya in dai aka ci gaba da kowa in ya kira zai ci gaba da magana a kai. To gaskiya ya ci abin da yake so, ya samu, ya ci.
Ya cimma burinsa ko? Eh, dama so yake mu bar zancen topic ɗinmu ƙwarai.
Sauka da kan topic, sannan kuma an komo kan nasa. Sannan kuma na biyu.
Gaskiya dama walgau fihi ya zo ya mana. Eh.
Mutanen da suke kiran ka, mutanen da suke kiran ka duka live a kansa muka yi magana.
Gaskiya, gaskiya Alkanawi ya cuce mu.
A stop, wanda zai kira ci gaba da, mu ci gaba da topic mu don muna karuwa.
Eh.
Bayani muka fito muke na sunna, kuma kaga kamar mu da muke nisa da wannan social media muke fahimta.
Eh.
So yanzu kuma in dai aka ci gaba da wannan magana, gaskiya.
Eh, kaga Alkanawi buƙatarsa ta biya gaskiya. Dama so yake sauke mu daga kan maganar abin nan, Dr. Jalo Jalingo. An yi magana wacce ya kamata a bar mutane su zo su yi tambaya kan topic ɗin wani, mai yiwuwa za a samu tambayoyi masu tsada, masu ma'ana sosai.
Ba mu sa'a ba, sai kuma yana cikin.
Wallahi kaga tsautsayi kawai sai ya fito da farko. Eh.
Wallahi ya sauke mu kan komai. A yanzu ga mutane ana zaune ni yau kan ana jira abin ka ji ka yi bayani, mutane muna.
Eh, kawai ya zo ya sauke mu. Gaskiya, gaskiya Alkanawi bai kyauta ba. Jazakallah khairan malam, Allah ya saka ma da alkhairi. Ayman daga New York. Gaskiya, gaskiya Alkanawi bai kyauta mana ba gaskiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Baffa, barka da wannan lokaci, da fatan an wuni lafiya, kuma muna roƙon Allah ya saka maka da mafificin alkhairi.
Amin, amin, Allah ya amsa, muna godiya sosai.
Kusan ni maƙocinka ne, sunana Abubakar Jibrin bin Adam.
Shugaban kwamitin wa'azin matasa na karamar hukumar Tarauni na ƙungiyar Izala mai hedikwata a jihar Plateau, Jos, reshen karamar hukumar Tarauni.
Masha Allah, muna maraba da kai.
To kuma dangane da fage na aƙida. Dangane da bayanin da aka yi akan ba abin ɗan ɗariƙar Tijjaniya sallah ko kuma wani abu da ya shafi addini da aƙida. Wannan magana wanda duniya tana kuma tana gani. Sun san cewa shehunansu duk abin da ake faɗa na littattafansu sun yarda da shi kuma sun tafi da shi a kai. To mu ɗauko babin aƙida, shi Alkanawi da zo yake waccan maganar ta Allajnatul Da'ima sun yi bayani dangane da bin ɗan ɗariƙar Tijjaniya sallah da sauransu. Mu ɗauko a shari'ance, kai a matsayinka na aƙili mai hankali wanda ka san me kake. Wancan ya ce ya yarda da abin da shehinsa ya zo da shi, wanda ba mai wahayi ake ba, son zuciyarsa ya kawo cikin addini. Kawai a ajiye ma maganar wannan ƙungiya kaza, a matsayinka na mai hankali kawai a zo maka da wannan bayanin. Kai ka san
Ka gane, akaramakallahu?
Ka san cewa son zuciya ce.
Kana ji malam? Shi Alkanawi fa ba wai yana sukan ita wannan fatawa ta Lajinar Da'ima ba. Ka gane?
Na'am.
Ya yadda da fatawar Lajinar Da'ima, kawai dai so yake mana tashwishi dai mu kasa tattaunawa kan abin da muka zo za mu tattauna. Amma shi Alkanawi ba wai yana inkarin fatawar Lajinar Da'ima cewa ba a sallah wato khalfa ɗan Tijjaniya ba. Ya yadda cewa ɗan Tijjaniya ya wuce gaba ba za ya ja sallah, gaskiya kowa ya a watse kawai ko a koma gefe a yi wata sallar. Amma ɗan Tijjaniya dai, shehin Tijjaniya, kama wannan mai ɗan sunkuya wannan haka. Ka gane, wani mai tafiya sum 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 haka.
Na'am.
Yauwa, na Abuja ɗin nan. To kaga, yauwa, kaga in wata buƙata ta kai ka Abuja, ya kamata ka san cewa bai halatta ka bi wannan sallah ba.
Ai su sun san cewa mu ba ma bin su sallah, kuma muna gaya wa duniya duk inda muka je muka yi wa'azi za mu gaya wa duniya, za mu kawo.
A to wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne cewa ba abin ɗan Tijjaniya sallah, wannan gaskiya ne.
Ba a bin sa sallah.
Wannan kun
In ya mutu ba za ka je kai mai jaje, sai dai ka ce mai sannan ka da haƙuri, saboda shi kansa ya zo da abin da wannan shi.
Jazakallah khairan, muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. To jama'a, nan za mu dasa aya, Allah ta'ala ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.